أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Jumadal Ula, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 11 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda kafin mu ta yi hutun makaranta mun tsaya a cikin Suratu Ali Imran, wanda wannan shine zai zama majalisi na 104 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 331 daga farkon Fatiha. Muna cikin aya ta 135 kafin mu ta yi hutu. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa da ikhlasi, ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Aya ta 135, faɗin Allah ta'ala: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce: wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Wannan ita ce ayar da muke cikin karatunta muka ta yi hutun makaranta. Mun faro daga farkonta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ci gaba da bayyana sifofin masu takawa, da Allah ya ce su yi gaggawa zuwa ga samun wata irin gafara daga wajensa da kuma aljanna wadda faɗinta faɗin sammai da ƙasai ne, wadda an yi tanadinta ga masu takawa. To masu takawan nan su ne ake ambaton sifofinsu, su ne wanda suke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin yalwa da kuma lokacin tsanani da cuta. Sannan kuma su ne wanda suke haɗiye hushi, masu kuma yafewa mutane idan sun yi musu ba daidai ba. Allah ta'ala ya yabe su ya ce: wallahu yuhibbul muhsinin, Allah kuma yana son masu kyautatawa. To sai ya ci gaba da ambaton sifofinsu, ya ce: wallazina iza fa'alu fahishatan, kuma su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha, wani babban laifi, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullah, to sai su tuna Allah, sai su ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. A daidai wannan gabar muka tsaya. Ci gaba da karatunmu, Allah ya ce: wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To wa yake gafarta zunubai? Wa yake gafarta zunubai? Illallah, sai fa Allah kaɗai. Wannan illallahu ya zo bin raf'i tare da cewa ya faɗo bayan adatul istisna wadda ita ce illa, amma kuma sai aka kawo shi bin raf'i, ce illallahu. Suka ce saboda badal ne na damiri mustatir daga fi'ilin yaghfiru. Wa man yaghfiru, akwai fa'ilinsa mustatir, taqdiruhu huwa. To illallah badal ne na huwa ɗin nan wanda damiri ne mustatir.
Sannan kuma saboda magana anan mufarraq ne, istisna din mufarraq ne. Shi al-mufarraq shine istisna din da ba ambaci al-mustasna minhu ba. Misali, idan ka ce ma qama illa zaidun, ba wanda ya miƙe in banda zaidu, to nan istisna ne mufarraq saboda ba ambaci al-mustasna minhu ba, ya zama naqis. Sannan kuma manfi saboda korewa ne, ma qama akwai korewa, sannan mufarraq ne. To sai ka yi li'irabin zaidun din a matsayin fa'il, ma qama illa zaidun, zaidun ɗin nan a matsayin fa'il za ka yi li'irabinsa. Amma idan ka ce ma qama ahadun illa zaidun, kana iya kuma cewa illa zaidan. To wannan istisna din shi ma dai istisna ne tam, saboda an ambaci duka arkanul istisna a ciki. Ko kuma ka ce istisna ne mufarraq saboda an ambaci almustasna minhu, sannan ko manfi ne wanda korewa aka yi, aka ce ma qama ahadun. To anan kana iya cewa illa zaidan alal istisna, ka kawo shi mansub alal istisna, kuma kana iya cewa illa zaidun, ka kawo shi a matsayin badal kamar yadda aka yi anan. Duk da anan istisna din mufarraq ne, ba ambaci almustasna minhu ba, zaka lirabin sa a matsayin fa'il ko badal. Haka idan ka ce ma ra'aitu illa zaidan, zaidan anan a matsayin maf'ul bihi zaka yi li'irabin sa, ma ra'aitu illa zaidan, shi ma istisna ne naqis manfi, ko ka ce abin nan mufarraq. Amma idan ka ce ma ra'aitu ahadan illa zaidan, ban ga kowa ba in ban da zaidu, to zaidan anan badal ne na ahad, to shi ma istisna din ya zama tam ne, tunda an ambaci duka arkanul istisna, duka an ambace su, sannan kuma ya zama manfi ne, ko ka ce mufarraq, duk ana faɗa. To nan da aka ce wa man yaghfiru dhunuba, kaga istisna din mufarraq ne saboda ba ambaci abin nan ba, almustasna minhu ba ce wa man yaghfiru dhunuba, tunda mun yi li'irabin man ɗin nan in ba manta ba a bayan, wa man ɗin nan a matsayin korewa take, ma'ana wane ne yake gafarta zunubi? Ba wanda yake gafarta zunubi illa Allah. Wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah. An gane wannan karatun kamar mun yi shi nake ji, amma dai ban san ba in ni ne na kuskure, sai na jin kamar mun yi shi a baya. Mun yi shi a laramma?
An yi shi.
Ko kowa ya ittifaki mun karanta wannan jumla, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ko idan ita ce zamu tashi?
Lallai an yi zancen badal ɗin nan wani.
An yi zancen shi ko? To na'am. To wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, mu ci gaba. Allah ya ce wa yake gafarta zunubi in banda Allah? Ma'anansa la ahada ila ahada yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wani da yake gafarta zunubai in banda Allah. Man ɗin nan duk da zaka ga adat ne da istifham, amma ma'anansa korewa. Sai ka fassara shi da la ahada yaghfiru dhunuba illa Allah, ko la yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wani wanda yake gafarta zunubai in banda Allah. Da a ce zaka nemi gafarar dukkanin halittu gaba ɗayansu daga zunubinka, to wannan neman gafarar da zaka yi a wajensu ba zai amfane ka ba. Duk halittun Allah, duk wanda ka je wajen shi ka nemi gafaran zunubinka, to ba zai amfane ka ba, domin ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Alal misali, da a ce za ka zo masallaci ka samu mutane suna sallah, sai ka ce wa 'yan masallacin astaghfirukum min adh-dhanbi alladhi fa'altu, ina neman gafaranku daga zunubin da na aikata. Suka ce mun gafarta maka, zai amfane ka? Ba zai amfane ka ba, ba zai amfane ka ba. Amma idan ka munana wa 'yan masallacin, muƙaddara ka aikata wani abu, wani laifi a masallacin, wanda wannan laifin da ka aikata haramun ne, sannan kuma abu ne da ya cutar da 'yan masallacin, sun cutu da wannan abin da ka yi, abu ne wanda yake na haram kuma ya cutar da 'yan masallacin. To idan ka zo ka ce ayyuhal musallun astaghfirukum mimma fa'altu, ya ku masu sallah, ina neman gafara ku daga abin da na aikata, shin zai yi su gafarta maka ko ba zai yi ba? Zai yi, zai iya yiwuwa. Saboda me? Saboda ka shiga haƙƙinsu, za su iya gafarta nasu haƙƙin, Na cutar da su da kai. Amma asalin zunubin ba wanda zai gafarta shi sai Allah, amma su za su iya yafe haƙƙinsu na cutar da su da kai. Dan Allah ta'ala ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai? Ma'ana ba wanda yake gafarta zunubai. Yana hadda wani nau'i na tahaddi, in akwai wanda ya isa ya gafarta zunubi to ya fito a gan shi. Akwai wani nau'i na tahaddi, shi yasa maimakon a ce wa ma yaghfiru dhunub ko wala yaghfiru dhunuba, wala yaghfiru dhunuba illa Allah, tunda fi'ilin mudari'i ne, wala yaghfiru dhunuba illa Allah, maimakon a ce haka sai aka ce wa man yaghfiru, aka kawo da siga ta tambaya, kamar akwai tahaddi, in akwai wanda ya isa ya gafarta zunubi to fito a gan shi. To wani ya nuna ba wanda ya isa ya gafarta maka zunubin ka da kai wa Allah sai shi Allah subhanahu wata'ala. Amma laifin da kai ma wani shi zai iya yafe maka nashi laifin, amma asalin zunubin tunda Allah ya hana kai masa laifi, ya hana ka cutar da shi sai kai, to asalin zunubin ba wanda zai gafarta maka shi shi Allah, amma shi kuma zai iya yafe nashi haƙƙi na cutar da shi da kai. To a cikin wannan jumla akwai habaici ga mushrikai da nasara da yahudu da wanda suke kan irin tafarkinsu daga cikin 'yan bid'a, wanda za su aikata wa Allah laifi amma su je wajen bayan Allah suna neman gafarar laifinsu. Kamar mushrikai za su yi wa Allah laifi su je wajen gumakansu suna neman gafara. Nasara za su aikata wa Allah laifi amma su je wajen cross na wanda suke cewa Almasihu ne aka gicciye, su je gaban cross suna neman gafara a wajen Almasihu. Su ma nasa abin nan Yahudawa haka sukan yi wa Allah laifi su je neman gafara a wajen wani. To haka in ka dawo wajen 'yan bid'a, 'yan bid'a tsakanin bid'ar shi'anci, bid'ar sufanci da sauran bid'o'i da aka sani, mutum zai yi wa Allah laifi amma ya je wajen imaminsa ko wajen shehunsa yana neman wai ya gafarta masa wannan zunubin. To nan kamar ana yi musu habaici ne, wai akwai wani wanda yake gafarta zunubi ne? Babu, in dai banda Allah subhanahu wataala, shi kaɗai yake gafarta zunubi. Wannan sai nuna maka cewa ashe baya halatta ga wani ya dogara ga wani wajen gafarar zunubansa, matuƙar ba laifi ba ne da yake tsakaninsa da wannan da zai nemi gafara a wajensa. Amma idan laifi ne da kai wa Allah, ba za ka je wajen wani neman gafara ba. Nasara cewa suke Almasihu ya ba da ransa, ya ba da ransa ne don wannan ya zamo gafara ga zunubansu gaba ɗaya, zunuban da suke aikatawa. Ya ba da ransa ne don ya zamo sadaukarwa, ya zamo gafartawa ga zunubansu gaba ɗaya. Kaga wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Idan zunubin yana da alaƙa da haƙƙin wani halitta, ka cutar da shi, ka nemi gafaransa, zai iya yafe nashi ɓangaren. Amma idan yana da alaƙa ne da haƙƙin Allah, to Allah ne kaɗai zai iya gafarta maka. Kuma abin ko da yana da alaƙa da haƙƙin ɗan adam, to sai ka nemi gafara a wajen Allah bayan ka nema a wajen ɗan adam ɗin ya yafe nashi haƙƙin, to asalin zunubin ai yana nan, shi ma sai ka nemi gafaran Allah ya yafe maka. Misali, mutum ne ka dake shi ko ka ji masa ciwo ko ka mare shi, kaga ka cutar da shi. To kaga dukan mutum wannan laifi ne, Allah ya hana ka cutar da ɗan uwanka musulmi, kaga laifi ne shi kuma, sannan ka cutar da shi, to zaka nemi ya yafe maka cutarwar da kai masa, amma asalin laifin da kai na dukansa ko cutar da shi, wannan shi kuma sai ka nemi gafaran Allah ya yafe maka. To shi kuma neman gafaran Allah ana yin sa ne ta hanyar tuba, mutum ya yi nadamar laifin da ya aikata wa Allah, sannan ya hannu ya daina aikata zunubin nan take, sannan kuma ya kulla niyyar ba zai sake aikatawa ba, ya tuba da niyyar ba zai sake aikatawa ba. Idan abin yana da alaka da cutar da wani ko zaluntar wani haƙƙinsa, to ya mayar da haƙƙoƙi zuwa ga masu su, ko kuma ya nemi su yafe masa wannan haƙƙin. Akwai wasu ayyuka wanda suke da alaƙa da Ubangiji, wanda idan ka tuba daga waɗannan ayyukan, to tuban kaɗai ba zai wadatar ba, sai ka rama, sai ka rama waɗannan ayyuka. Fuqaha'u sun yi magana akan waɗannan. Jamhur na malamai suna ganin mutumin da ya ƙi yin sallah, kaga rashin yin sallah menene? Laifi ne, saɓawa Allah ne. Sai mutum ya zama bayi sallah, daga baya sai ya nadama, sai ya tuba, sai ya kama sallah. To shin sallolin nan da ya bari sai ya rama su ko ba sai ya rama su ba? Jumhur suka ce sai ya rama su.
Sai ya rama, ko da ya mance nawa ne, zai yi ta yi har ya ji ya gamsu cewa ya rama. Zai iya mai da su ma kamar rawatib, in ya zo zai yi sallah sai ya yi su kamar nafila, wato lokacin nan da zai yi nafila sai ya yi su da niyyar farilla ta ramuwa. Suka ce haka zai ta yi har ya ji ya gamsu cewa ya rama. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, duk abin da mutum ya bari in dai ibada ce wadda mutum ya barta da gangan kamar sallah, to wannan rama ta ba zai isar ba, ba ma maganar ramawa, sai dai mutum ya nemi gafaran Allah kawai. Kamar mazhaban zahiriya suna kan wannan. A Shekul Islam Ibn Taimiyya shi ma akan wannan fahimtar yake, yana ganin cewa sallolin da mutum ya bari yayi sakaci da su a baya bai yi ba, yanzu idan yayi nadama ya tuba sai dai kawai ya nemi gafaran Allah ya gafarta masa, yi tuba tuba mai kyau, amma ba maganar ramuwa. Amma wajen jamhur su suna ganin sai an rama. Sannan akwai zunuban da in ka tuba daga gare su, bayan ka tuba kuma sai ka yi kafara. Bayan ka tuba sai ka yi kafara. Kamar mutumin da zai yi rantsuwa, to bayan ya dawo ya warware rantsuwar sai ya yi kafara. Haka mutumin da zai yi zihari, bayan ya dawo kuma sai ya yi kafara. Haka mutumin da zai sadu da iyalinsa ga azumi da rana, haka wannan laifi ne, ya sadu da iyalinsa cikin watan azumi da rana, to ya aikata laifi matuƙar yana cikin masu azumi. To shi ma idan ya tuba daga wannan laifin da ya yi, shi ma kuma tuban kaɗai ba zai isar ba, sai ya yi kafara. Ma'ana dai akwai zunuban da ko ka tuba tsakaninka da Allah, ko wanda akwai buƙatar sai ka yi kafara, wasu kuma a wajen da yawa daga cikin malamai sai ka rama. To dole ne mutum ya san wannan, saboda in ya tashi tuba ya tabbatar ya cika ka'idodin tuban da sharuɗan tuban, domin tubansa ya samu karɓuwa. Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban mu gaba ɗaya. Ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubi in banda Allah? Ma'ana ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sannan kuma wato ba sa dogewa, walam yusirru ala ma fa'alu, sannan ba su doge ba akan abin da suka aikata, wa hum ya'lamun, alhali su suna sani. Faɗin sa da ya ce walam yusirru, wannan ma'tufa ce, jumlar ma'tufa ce akan faɗin Allah ta'ala zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim. To wannan jumlar sai aka yi atafinta akan waccan jumla. Walam yusirru, yusirru ay yastamirru, kuma ba su shuɗe ba alama fa'alu, ma'ana ba su wanzu ba akan abin da suka aikata, su tuba kuma su ci gaba da aikata abin da suke aikatawa, ba su yi haka ba. Domin mai neman gafara to ba zai dace a gare shi ba, ko bai dacewa a gare shi ya ci gaba da aikata zunubin da yake neman gafaransa, ko ya nemi gafaransa a wajen Allah, ya ce ya Allah ka gafarta mu, sannan kuma yana kan zunubin yana ci gaba da aikata shi. Wannan kamar sukhuriya ne, kamar izgilanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, bai ce ala ma yaf'alu ba, ko ala abin nan ma yaf'alu abin nan ba, abin da suke aikatawa. Ba kawo shi dai da siga ta mudari'i ba, sai aka kawo shi da siga ta madi. Walam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge ba akan abin da suka aikata, ba su doge ba akan sa, abin da suka aikata na alfasha da zaluntar kai, ba su doge a kansa ba. Domin a nuna cewa idan mutum ya tuba daga zunubi to bai kamata kuma ya doge a kansa ya ci gaba da aikata shi ba. To a nan ana nuna cewa su wa'innan mutanen kirki masu takawa wanda Allah ta'ala yake ambaton siffofinsu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata na alfasha ko zaluntar kai, ba sa dogewa a kai. Zaran sun tuba to sukan tuba da niyyar barinsa kuma su barsa gaba ɗaya. Shi mutum bashar ne, ɗan adam ne, mutum ɗan adam ne, ya so da dama zai iya neman gafara daga zunubin da ya aikata, ya cika sharuɗan tuba, Allah ya karɓi tubansa. Daga baya kuma zuciyansa al'ammaratu bisu ta rinjaye shi, ko shaiɗan ya rinjaye shi, kuma ya ƙara aikata wani aikin, wannan aikin, ya sake aikata wannan aikin nan gaba. To shin idan ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa ko ba zai gafarta masa ba? Zai gafarta masa. Ko da ya sake aikata, wancan gafaran da aka yi masa ta farko tana nan ta karɓu. To yanzu idan ya sake aikatawa kuma ya sake neman gafara, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Ko da ya maimaito hakan, ya maimaito su adadi da yawa, matuƙar a lokacin da duk ya tuba yana cika sharuɗan tuba, yana tuba da niyyar ba zai sake ba, To ko da daga baya shaidan ya fusge shi, ko son zuciya, ko annafsul amaratu bisu ya aikata, in ya tuba Allah zai gafarta masa. Domin Allah ta'ala ce walam yusirru, bai ce walam yu'idu ba, bai ce kuma ba sa sakewa, ba su sake maimaitawa ba, ba sa sake maimaita zunubin da suka ce walam yusa, ba sa dogewa a lokacin da suka tuba, ba su doge akan laifin ba lokacin da suka tuba. Kaga ba a ce walam yu'idu ba, a ba su, Allah bai sa sharɗin ba su maimaita ba, ba a ce kuma ba su maimaita zunubin da suka aikata ba, ba haka Allah ya ce ba. Sha ba su doge ba a lokacin da suka tuba, ba su doge akan zunubin su ba. To kaga ashe ko da sun maimaita a nan gaba, matukar sun cika sharuɗan da ake buƙata, Allah zai karɓi tubansu. Sai dai wajibi ne lokacin tuban da neman gafaran Allah ya zamo neman gafaran Allah an yi shi da zuciya da harshe baki ɗaya. Kada ya zama tuba ne da harshe kawai banda zuciya. A mutum ya tuba tun daga zuciyansa har harshensa. Malamai sun yi saɓani akan cewa to idan mutum ya tuba daga wani zunubi da yake aikatawa, amma kuma ya doge akan wani zunubi wanda ba wannan ba, shin za a karɓi wannan tuban nashi? Misali mutum ne yana zina, yana shan giya, yana caca, to sai ya tuba ya ce daga ya daina zina, ya tuba, amma bai daina caca ba, bai daina shan giya ba. To za a karɓi tubansa da ya yi daga zina ko ba za a karɓa ba? Tun sai ya bari duka. Malamai magana uku suka yi, ko hakun yanke hukunci. Magana uku suka yi. Akwai waɗanda suka ce ba za a karɓi tuban ba sai ya tuba duka daga laifuffukansa, amma wannan tuban da ya yi akan zina misali ita kaɗai ba za a karɓa ba, sai ya tuba daga dukkanin laifuffukan sannan a karɓi tubansa. Wannan maganan tana da rauni. Wasu kuma suka ce za a karɓi tuban mutlaƙan, za a karɓi tubansa da zaran ya tuba daga wannan tuban, wannan tuban za a karɓa ko da bai daina waɗancan zunuban da yake aikata ba, matuƙar wannan dai ɗin ya aikata shi, ya bannan ya tuba daga gare shi, to za a karɓi wannan tuba. Wasu kuma suka ce idan zunubin ya kasance daga jinsin wanda ya tuba daga gare shi, to ba za a karɓa ba, amma idan baya daga jinsinsa za a iya karɓa. Idan ya kasance daga jinsinsa, misali ya tuba daga zina amma yana luwaɗi, bai daina luwaɗi ba, kaga suna da kamantacceniya da juna, to ba za a karɓi tubansa daga zina ba, sai ya tuba daga wancan da yake yi shi ma, tunda suna da abin nan jinsi ɗaya ne. Ko kuma mutum ya tuba daga alghashu daga kasuwanci, ya daina yin alghashu wajen kasuwanci, ya ɓoye aibin haja ya sayar, ya tuba daga wannan, amma kuma yana yin alghashu a wajen aikinsa na kwadago. Idan aka ɗauke shi aikin kwadago aka ce ya kwalta, to zai yi mara kyau, kaga nan alghashu ne. In ka ba shi aiki na gini zai yi maka aiki mara kyau, ya sa ƙasa da yawa, ya ɓoye simintin, ya maka dai alghashu wajen aikin kwadago yana alghashu, amma wajen kasuwanci ya tuba baya yin alghashu. Suka ce to tun da wannan alghashin jinsi ne na wannan, dukkaninsu jinsi ɗaya ne, suka ce to ba za a karɓi wannan tuban daga wannan alghashin ba, sai ya tuba daga dukkan nau'ukan wannan jinsin, wato daga nau'ukan wannan zunubin. Mun fahimta? To amma shi ma dai wannan maganan ba ita ce magana mafi ƙarfi ba. Mafi ƙarfin dai wadda kuka tafi a kanta, cewa in dai ya tuba daga laifi, wannan laifin da ya tuba in dai ya cika sharuɗan tuba ana gafarta masa wannan da ya tuba daga gare shi, matuƙar ya cika sharuɗa ana yafiya. Ko da yana yin wani daga jinsinsa, to za a kama shi da laifin wannan da yake lokacin da ya tuba, shi kenan kuma shi ma sai a gafarta masa. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Allah ta'ala ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba su doge ba akan abin da suka aikata, wa hum ya'lamun, alhali su suna sane. Wannan zai iya ta kasance istinafiya, wato istisna'iyya ce, ta iya ta kasance istinafiya. Walam yusirru ala ma fa'alu, ma'ana an zo da jumlan ne musta'anifa, ta yiwa ta kasance istinafiya, an kawo jumlan ne a matsayin musta'anifa, kamar yana cewa wa ha'ula'i ya'lamuna idhama dhunub, wa'innan fa sun san girman zunubi, sun kuma san girman wanda suka sabawa, wanda shine Allah. To shi yasa Ba sa dogewa akan abin da suka aikata. Sai zama kamar jumla ce isti'nafiya, sabuwar jumla ce. Kuma ta'iwa ta kasance wannan wawun din lil hal ce da ya ce wa hum ya'lamun, wawun din wawul hal ce, ma'ana walam yusirru ala ma fa'alu hala kaunihim alimin, ba sa dogewa ko ba su doge ba akan abin da suka aikata a halin kasancewarsu sun sani, sun san cewa laifi ne, sun san cewa dogewa akan zunubi laifi ne. Wanda zai nemi gafaran zunubinsa kuma ya doge a kansa, to ba a gafarta masa. Sun san da haka, shi yasa ba sa yi. Ko kuma ya kasance sun san cewa wannan zunubi ne, sun san cewa abu kaza abu kaza zunubi ne, amma shi wannan zunubin da suke aikatawa ba su san zunubi ba ne, ba su san zunubi ba ne. Don haka ba sa dogewa akan abin da suka aikata, ko ba su doge ba akan abin da suka aikata na zunubi alhali sun san zunubi ne. In kaga suna yi, to ba su san zunubi ba ne. Ba zai iya kasancewa haka, ba su san zunubi ba ne lokacin da suke aikata shi, amma lokacin da suka sani cewa zunubi ne, to sai ba su doge ba akan abin da suke aikatawa na zunubi. To ita aya matuƙar tana ɗaukar fuskoki da yawa, tana ɗaukan fuskoki da yawa, kuma fuskokin ba sa cin karo da juna, to ana iya ɗora ma'ananta akan dukkanin fuskokin. Wannan ka'ida ce. Matuƙar tana ɗaukan fuskoki da yawa, kuma fuskokin da ta ɗauka ɗin nan da yawa babu tanakudi tsakaninsu, babu wata da ta ci karo da wata, to ana iya ɗora su. Yanzu kamar wannan, in ka ce jumla ce istinafiya, ko kuma ka ce a'a wannan wawun ɗin wawul hal ne, alhali suna sani, ko ka ɗauka a matsayin cewa a'a wato ba su doge ba akan abin da suke aikatawa a lokacin da suka san cewa zunubi ne, ba su doge akan abin da suke aikatawa ba, wa hum ya'lamun, a lokacin da su sun san zunubi ne, sun aikata shi kafin su san zunubi ne, amma suna sanin zunubi ne sai ba su doge a kansa ba. To duk wanda ka faɗa kaga ba cin karo da wani, ba wanda ya ci karo da wani, to sai ya kasance ayar za a yi ɗora ta akan dukkanin ma'anonin. Wannan ka'ida ce a tafsirin Alkur'ani. Amma idan wata ta ci karo da wata, tana ɗaukan fuskoki da yawa, sai aka samu wata fuska ta ci karo da wata, to dole a nemi fuskar da za a rinjayar cikin biyun. Dole a nemi wacce za a rinjayar tsakanin wannan da ta ci karo da wannan, wacce za mu rinjayar, dole a yi wannan. Amma idan ba cin karo da juna, to shikenan sai a ɗora ta akan dukkanin ma'anonin. Me yasa idan an samu wata ma'ana ta ci karo da wata, dole a nemi wadda za a rinjayar? Saboda ba zai taɓa yiwuwa ba a ɗora magana akan, ba a ɗora lafazi akan ma'ana da kishiyarta. Ba zai yiwu ba a ce lafazi ɗaya ne amma kuma yana ɗaukar wannan ma'anar kuma yana ɗaukar kishiyar wannan ma'anar. Ba zai yiwu ba. Dole za a ɗauki ɗaya daga cikin biyun, sai a nemi wadda za a rinjayar cikin biyun. To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa hum ya'lamun, alhali su suna sane, wannan taubihi ne ake yi, kumyatarwa ne ga wanda yake dogewa akan zunubinsa alhali yana sane. Duk wanda ya san abin da yake zunubi ne kuma ya doge a kai, nan kamar ana masa taubihi ne, ana wabbaka masa, ana Allah wadarai da shi. Ka san abin nan laifi ne kuma ka ci gaba da aikatawa, Allah wadarai. Shi yasa malamai suke cewa shi al-israru ala al-ma'siya, al-israru ala al-ma'siya as-saghira yaj'aluha kabira. Dogewa akan zunubi dan kankane to yana mai da zunubin ya zama babba. Zunubi ƙarami, dogewa akan sa yana mai da shi babba, kamar yadda rena zunubi kankane yana mai da shi babba. Rena zunubi yana mai da zunubin ya zama babban zunubi. To haka kuma dogewa akan zunubi, ka san zunubi ne, to ko da ƙaramin zunubi ne, wannan dogewar da kai akai tana sa shi ya zama babban zunubi. Me yasa? Domin al-israru alaihi yadullu ala tahawunihi biman asahu. Dogewa akan zunubin yana nuni zuwa ga ko oho ga wanda ya sabawa, wanda shine Allah, baya ganin girman Allah. Amma idan kana ganin girman wanda kake sabawa, to ba za ka ga kankantar zunubin da kake masa ba. Yasa wani daga cikin magabata yake cewa Ka daina kallon kankantar zunubin, kullum ka riƙa kallon girman wanda kake sabawa. In kana kallon girman wanda kake sabawa, to zaka daina. Amma idan kankantar zunubin kake kallo kullum, wannan zunubin ai ne, ai ba wani abu ba ne, kana rena shi, to wannan sai ya mai da shi babban zunubi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan, wato su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, zakarullaha, da sukan ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma ba wani wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba su doge ba akan abin da suka aikata, wa hum ya'lamun, alhali kuma su suna sani. Sai ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ta'ala ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wannan ayar shi ma Allah subhanahu ta'ala yana a nan yana bayyana aƙibar waɗanda wa'annan sifofin da muka lissafa suka zanto sifofinsu. Masu wa'annan sifofin da muka lissafa, wa'annan sifofin masu su, ayar Allah subhanahu ta'ala yana bayyana aƙibar su ne. Ana son a bayyana ƙarshen makomar masu wa'annan sifofin. Bayan an ambaci sifofinsu, sai ake so a bayyana sakamakonsu, a bayyana aƙibarsu. Allah ta'ala ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim. Lafazin ula'ika a nan ishara ne, sannan kuma khitab ne. Ishara ce sannan khitab ne kuma. Ita ishara ɗin an samo ta ne daga faɗin sa ula'i, al-khitab ɗin kuma daga wannan kafin ɗin na ka, ula'ika, a cikin faɗin Allah ta'ala ula'ika. Kuma a lugar Larabci, wato shi ismul ishara yana kasancewa da gwargwadon almusharu ilai. Ismul ishara yakan zo da gwargwadon wanda aka yi isharan zuwa gare shi. In wanda aka yi isharan zuwa gare shi mufradi ne, a ce zalika. In nesa yake, a ce zalika. In kusa yake, ake haza. In su biyu ne, abin nan, in mace ce, a ce abin nan ko in mace ce, shi ma yakan zo da siga ta mu'annas. Idan jam'i ne, ya zo da siga ta jam'i. Idan mufradi ne, ya zo da siga ta mufradi, shi ismul ishara. Amma kaful khitab din, shi ismul ishara yakan zo bi hasabil mushari ilai, da gwargwadon wanda ake nuni zuwa gare shi. Mutum ɗaya ne ko mutane da yawa ne, mace ce ko namiji, to haka ismul ishara din yake zuwa. Amma kaful khitab din, ita kuma takan zo ita ma bi hasabil mukhatab, da gwargwadon wanda ake fuskanta da maganar. Sai dai akwai maganganu guda uku akai da malamai suka yi. Akwai luga guda uku akan wannan khitab din da yake tare da ismul ishara. Luga ta farko suka ce wannan kafin din takan lazumci fataha ne a lugar wasu Larabawa. Dukkanin su luga ne, lugogi ne daban-daban na Larabawa. Akwai Larabawan da su wannan kafin din sukan barta da fataha, fataha ta lazumce ta a koyaushe, ta zama kamar ta ginu akan fataha ne. Duk inda kaga ula'ika ko zalika, da fataha zaka ganta duk inda ka ganta, sawa'un wanda kake fuskanta da magana mutum ɗaya ne ko biyu ne, namiji ne ko mace. To masu karanta ta da wannan suna karanta ta ne ta hanyar lura da cewa shi mukhatab din ismu jinsin ne, ismu jinsin ne. Idan ka ce zalika, alhali mutum biyu kake magana da su a gabanka, su ne kake fuskanta da magana, mutum biyu, sai zama ma'anan kana fuskantar su da magana ta hanyar lura da jinsin su cewa su maza ne. In maza ne, sai zama kamar kana lura da jinsin su ne na maza, ba wai kana kallon adadin su ba ne. Bi itibarin jinsi ko bi itibari jinsi shakhs, ta hanyar lura da jinsin wanda kake magana da shi. Da sai su barta kawai mabniya ce alal fathi. Wannan wata luga ce daga cikin lugat da Larabawa. Akwai luga ta biyu wanda suke cewa ita alfathi din Takan zo bil fathi amma lil muzakkar mutlaqan, ga wanda suke maza ko da yawa ko biyu ko maza da yawa ko namiji ɗaya ne ko maza da yawa ne ko maza biyu ne, to takan zo dai da fataha. Zalika takan zo da fataha. Amma idan mace ce ita ma, ko mace ɗaya ce ko mace biyu ne ko mata da yawa ne, takan zo da kasra, ce zaliki. Su ba ruwansu da yawan mutum biyu ne ko jam'i ko mutum ɗaya, sai dai kawai in namiji ne takan zo da fataha, in maza ne takan zo da fataha, namiji ko maza, ko in kuma mace ce ko mata sai ta zo da kasra. Amma wadda ta fi fasaha daga ciki ita ce shi ma wadda take zuwa bi hasabil mukhatabi mutlaqan, wadda kaful khitab din takan zo da gwargwadon wanda ake magana da shi mutlaqan. Idan mufrad ne muzakkar sai ta zo bil fathi, sai ta zo da fataha, mufrad muzakkar. Idan kuma musanna ne sai ta zo bit tasniya. Idan jam'i ne sai ta zo da jam'i na maza, in maza ne sai ta zo tare da mimun. Idan jam'i ne na mata kuma sai ta zo tare da nunun niswa. Qur'ani ma haka ya ta kawo su, wadda take zuwa da nunun niswa kamar faɗin Allah fazalikunna fazalikunna alladhi lumtunnani fihi. Wannan imra'atul azizi take cewa wannan shine wanda kuka zarge ni game da shi. Sai ta ce fazalikunna, saboda tana magana ne da jam'in mata. A wajen kuma mufradi abin nan, a wajen musanna, faɗin Allah, faɗin sa shi Annabi Yusuf, Allah yana hakaitowa, Allah ta'ala yake cewa zalikuma mimma allamani rabbi. Kaga sai ce zalikuma, sai kawo alifut tasniya, zalikuma mimma allamani rabbi. Yana magana da abokanan da nashi guda biyu na cikin kurkuku, zai ce musu zalikuma mimma allamani rabbi. Kaga yana fuskantar su saboda su nawa ne? Su biyu ne. Sai ya kawo shi bit tasniya saboda yana magana da mutum biyu. In kuma jam'i ne sai a kawo shi da mimun ta jam'i, zalikum khairul lakum, tunda jam'i ne na maza, zalikum khairul lakum. In mata ne zalikunna. To wannan shine abin da yafi zama afsah a lugar Larabci. To a nan da Allah ya ce ula'ika jaza'uhum, nan kaga alkhitab din liwahid ne, mutum ɗaya ne ake fuskanta da magana. Da aka ce ula'ika ana ishara zuwa ga masu yawa, zuwa ga jam'i masu yawa, amma wanda ake fuskanta da khitab ɗin mutum ɗaya ne. Kamar ana cewa ula'ika ayyuhal mukhatab, kaga waɗancan ya kai wanda ake magana da kai, sai aka kawo ka, wato kafin khitab, sai aka kawo ta da siga ta mufradi, ita kuma isharar sai aka kawo ta da siga ta jam'i. Sai zama ma'ananta ula'ikal muttaquna ayyuhal mukhatab, kaga waɗancan masu takawar, ayyuhal mukhatab, ya kai wanda ake magana da kai. Sai zama ishara ɗin nan da aka yi min ba'id, tunda ishara ce lil ba'id, ita wannan dilala ce ala uluwi manzilatihim fil fadl, kamar ana ishara ne zuwa ga ɗaukakar matsayinsu masu takawa, ɗaukakar matsayinsu wajen falala da matsayi a wajen Allah. Aka ce ula'ika, kaga waɗancan almausufuna bi tilka sifat, waɗanda aka sifata su da waɗancan sifofi as-sabiqa, ciyarwa, min al-infaq fi sarra'i wad darra, wanda suke ciyar da dukiyansu a lokacin sauƙi, a lokacin yalwa, a lokacin tsanani, wa kadhmil ghaizi, da kuma wato danne hushi, wal afwi inda nas wal anin nas, wal afwi anin nas, da kuma yafi wa mutane da suke yi, zuwa ƙarshen sifofin da aka ambata. To jaza'uhum, abin da yake sakamakon su, ay thawabuhum, sakamakon su, wa mukafa'atuhum ala amalihim, da kuma abin da za a sakanka musu ta sababin aikin su, shine maghfiratun min rabbihim, samun gafara daga ubangijinsu. Da wannan gafarar ne za su samu damar tsira daga wuta, Allah ya kare mu. Wa jannatun, da kuma gidaddajin aljanna. Da samun wannan aljannan ne za su samu abin da suke nema na ni'imomin aljanna, Allah ya samu ciki. Ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, waɗancan sakamakonsu gafara daga ubangijinsu, maghfiratun min rabbihim, samun wata irin gafara daga ubangijinsu. Mun sha faɗar cewa kalmar maghfira ma'ananta afuwun wa tajawuzun anil dhunub, yafiya da kuma kawar da kai daga zunubin mutum, wa sannan wa sitrun anil khalqi, da kuma sitirce halitta, a sitirce mutum daga halitta, shine cikar gafara. Ka yi laifin, Allah ya sitirce ka cikin halittun Allah, ba wanda ya gani, ba wanda ya sani.
Daga kai sai Allah. Wannan wani nau'i ne na gafara. Sannan kuma ka je lahira Allah ya yafe maka laifin, ba za a kama ka da laifinsa. Wannan shine abin da ake nufi da maghfira. To za su samu irin wannan sakamakon na gafara daga ubangijinsu. Sannan wa jannatun, da gidaddajin aljanna. Jannat nan an kawo shi jam'i saboda ita aljanna din darajatun ne kathira, aljanna din darajoji ne masu yawa, manazil ne mutanawwi'a, masauki masauki ne wanda suke nau'i daban-daban. Mutane sukan bambanta a cikin aljanna bi hasabi a'malihim, da gwargwadon ayyukansu. Ma'aiki ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam cewa mutanen aljanna ko 'yan aljanna, Allah ya sa muna cikin su, ya tara'auna al-ghurafa, suna ganin gidajen junansu a cikin aljanna, kama na tara al-kawkab ad-durriya al-ghabira fil ufqi, kamar yadda muke hango tauraro a can cikin sararin samaniya, tauraron da yake gudu a cikin sararin samaniya. Haka zaka hango gidan wani can, saboda ya tsere maka wajen kiyamun laili da nafilfili da azumin nafila, da yadda kake hango tauraro haka zaka hango gidan wani. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, tilka manazilul anbiya la yanaluha ghairuhum, wannan gidajen annabawa kenan, ba wanda zai samu irin wannan gidan sai su. Annabi ya ce, bala wallazi nafsi biyadihi, ce eh, na rantse da wanda raina ke hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Yace wasu mazaje ne wanda suka yi imani da Allah kuma suka gaskata manzanni, ba annabawa ba. Haka zaka hango gidan Alaramma ko gidan wani ustazi ko gidan wani da kuke sallah tare a masallaci, kuna haɗa kafaɗa, kun yi sallah tare a masallaci, amma shi in ya koma gida ya kwana dare yana sallah, ya yi qiyamul laili, ya yi kaza, ya yi kaza, aikinsa ya bambanta da naka. To haka zaka hango gidansa a cikin aljanna. To wannan shine manaziluhum, wannan shine mazaunansu a cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya ba mu daga falalarsa, Allah ya sa mu daga cikinsu wanda Allah ta'ala ya ce suna da gidaddajin aljanna, kuma aka yi ishara zuwa gare shi min ba'id, alamar cewa gidan a ƙololuwa yake, a ƙololuwar sama yake. Masaukan mutane ko matsayin mutane ko gidajen mutane a aljanna yakan bambanta daga wani zuwa wani, yakan bambanta daga wani zuwa wani, bambanci irin na nisa. Ba wai kawai yadda za ka gano gidan wani kai kana bene na ƙasa shi yana hawa na sama, ba irin wannan ba. Haka za ka hango shi kamar kana hango tauraro. Aljanna darajatun ce, wato abin nan darajat ce, mataki mataki ne na hawa na sama. Shi yasa ake kawo ta da sigar jam'i, na aka kawo ta da siga ta jam'i, aka ce wa jannatun. Mafi ɗaukakar matsayi a aljanna shine Aljannatul Firdaus, ita ce Aljannatul Firdaus. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu shige ta, domin rufin Jannatul Firdaus shine al'arshin Ubangiji. Ita ce kuma aljanna mafi abin nan, ita ce aljanna mafi tsada, ita ce aljanna mafi falala, mafi daraja, wadda annabi ce idan za ku roƙi Allah aljanna to ku roƙe shi Firdaus, domin ita ce a'lal janna, ita ce mafi ɗaukakan aljanna. Wa minhu tufajjiru anharul janna, kuma daga gare ta ne ƙoramin aljannan suke gangarowa, daga can da suke ɓuɓɓugowa su gangaro zuwa sauran aljannatayya. To shi yasa Allah ya sifata ta da cewa jannatun ce, domin a cikinta akwai kuma nau'uka daban-daban na ni'ima, nau'i ni'imomi nau'i daban-daban, irin ni'imomin da mutum ba zai iya tunano su a cikin tunaninsa ba. Gida ne wanda mutum ba zai iya sifata shi a cikin tunaninsa ba, domin ta fi ƙarfin tunaninka ya sifata yadda take, ta fi ƙarfin haka. Duk yadda za ka yi tunanin abubuwa na jin daɗi to ta wuce nan. Allah ta'ala ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ba wata rai da ta san abin da aka taskace musu, aka ɓoye musu a cikin aljanna na natsuwar ido da sanyin ido da farin ciki. Suratul Sajada aya ta 17. A hadisi kudusi Allah ta'ala yake cewa a adattu li ibadi salihin, a adattu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatira ala qalbi bashar. Na yi wa bayina nagari, Allah ya sa muna cikin su, na yi musu tanadin aljanna, na yi musu tanadin abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, sannan bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar wani ɗan adam ba. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu Bad'il Khalq, Babu ma ja'a fi sifatil janna wa annaha makhluqa, hadisi mai lamba 3233 da 44, 3244. Muslim ya fitar da shi, kitabu sifatil janna wa na'imiha wa ahliha, babu tara'i ahli aljanna, abin nan ahli al-ghuraf kama yura al-kawkab, hadisi mai lamba 2824. Allah ta'ala ya ce wato wajannatun, da gidaddajin aljanna. Faɗin sa wajannatun nan ana bayanin sakamakon masu takawa ne, cewa kuma sakamako ne wanda mutum ba zai iya tunano shi cikin tunaninsa ba, saboda ya fi ƙarfin wannan. Sannan ana bayyana cewa sakamakon 'yan aljanna, sakamakon da za a ba wa 'yan aljanna yana ƙunshe da samun abin da mutum yake so, yana ƙunshe da samun abin da mutum yake nema, kuma yana ƙunshe da samun kariya daga abin da mutum yake jin tsoro. Za mu kalaci wannan daga ambaton gafara sannan aljanna. An gane? Ta hanyar gafara ne mutum zai kuɓuta, tsira daga abin da yake jin tsoro na azabar wuta da azaban kabari, azaban filin alkiyama da sauransu. Sannan ta hanyar sabon aljanna ne mutum zai cimma gurinsa na abin da yake nema. Sannan ana nuna mana cewa gafaran Ubangiji da zai yi wa bawansa yana daga cikin mafi girman sakamako. Ka sa gafaran Allah a cikin manya-manyan sakamako da yake bawa bawansa. Ka san shi wani bai damu da neman gafara ba, gane yake ba wata aba ce, shi dai a bashi kuɗi, a bashi kaza, a in ya tashi roƙo bai damu da ya roƙi gafaran Allah ba, dan gane yake ba komai ba ne wannan. Kuskure ne mutum ya gafala game da neman gafaran Allah. Idan ka tashi addu'a, ko me za ka roƙa, fara da neman gafara, sannan daga baya ka roƙi abin da za ka roƙa. Domin idan Allah ya gafarta maka zunubinka, to hatta matsalolin duniya ma za su yi maka sauƙi. Saboda akan jarabci mutane da matsaloli ne na duniya wani lokacin saboda yawan zunubinsu. To idan ka nemi gafara, Allah ya yafe maka zunubin, to kaga baka da zunubin da za a abin nan jarabce ka da wani bala'i ta hanyarsa a duniya. Sannan kuma ta hanyarsa ne mutum zai tsira daga abin da yake jin tsoro a lahira. Shi yasa ake so bawa ya yawaita neman gafaran Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da aka saukar masa da suratul Nasr, ya kasance yana yawan neman gafaran Allah, musamman a cikin sallah, a cikin ruku'i da sujuda, yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli. Saboda Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Hadisan Bukhari da Muslim sun fitar da shi. To Allah san bawa ya zama mai yawan neman gafara. Daga cikin mafi girman sakayya da Allah yake wa bawa ko yake wa bayi shine gafarta musu zunubansu. Gafarta musu zunubansu yana daga cikin mafi girman sakamako. Allah ya ce ula'ika, kaga waɗancan, jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, sakamakon su samun wata irin gafara daga ubangijinsu, wa jannatun, da gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, ƙarƙashin aljannatun. Lafazin min tahtiha, wasu daga cikin malamai suka ce ai min tahti qusuriha wa ashjariha, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin benayen aljannar da kuma mai da kuma itatuwansu, benayen aljannatayyar da kuma itatuwan aljannatayyar, ba wai can cikin ƙarƙashin ƙasa ƙoramun suke gudana ba. Domin idan ana min tahtiha ana nufin ƙarƙashin ƙasa, sai zama kenan ruwan yana gudana ne can ƙasa ƙarƙashin ƙasar. Amma abin da dalilai suka nuna, ruwan a saman ƙasar aljannar yake gudana, a saman wato ainihin ƙasar aljannar, ƙarƙashin benayenta da itatuwanta. Ya zo ma a wani asar yana cewa wa'innan ƙoramun suna gudana ne ba tare da gaɓoɓi ba. Kun san gaɓoɓi ko? Ƙorama a nan ai dole in ruwa zai gudu sai akwai gaɓa da za ta gudana a ciki, in babu gaɓa watsewa ruwan za su yi. To ƙoramun aljanna suna gudana ne ba tare da gaɓoɓi ba, kuma ba tare da rami da za su bi ta ciki ba. Akwai asar akan wannan, Imam Tabarani ya fitar da shi juzu'in farko shafi na 384 da lamba ta 509 da kuma lamba ta 510 da kuma lamba ta 511 a tafsirinsa daga Masruq, ya ce kuma rijaluhu siqat. Saboda wannan ne ma Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya Yake cewa anharuha fi ghairi ukhdudin jarat subhana mumsikaha anil faidani. Yake cewa ƙoramunta ita aljanna fi ghairi ukhdudin jarat, suna gudana ne ba a cikin gaɓoɓi ba. Subhana mumsikaha anil faidani, tsarki ya tabbatar wa wanda ya riƙe ruwan baya watsewa, baya watsewa, balantana ya ci gari ko ya ci gidaje ko wani abu. Gudana ruwan suke yi ba tare da gaɓoɓi ba, amma kuma tare da haka ƙoraman suna gudana ne yadda mutum yake so. Aka ce idan ƙoramar ta bi ta can gabanka, kuma abin da yake gudana cikin ƙoramar kana buƙatar ka sha, kawai ce ma ƙoramar za ka yi ta shawo kwana ta biyo ta gabanka, ba sai ka tashi ka je ba, kawai sai ta yi kwana sai ta biyo ta gabanka, ka kwalfa ka sha sannan ta wuce. Kaga cikin sauƙi kenan, ba cikin gaba take gudana ba. To lafazin al'anhar jam'i ne na nahar. Allah ya bayyana a cikin suratu Muhammad cewa ƙoraman guda huɗu ne, manya-manyan guda huɗu ne. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ƙoramu ne guda huɗu. Da ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin, a cikin aljannatun akwai ƙoramu na ruwa, ruwan da baya canzawa ya gurɓace ya lalace. Saɓanin ruwan duniya, zaka ga idan ya daɗe a kwance baya gudana, to zai yi me? Zai canza ya gurɓace har ma ya zo yana wari. To ruwan aljanna baya yin wannan. Ya ce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da ƙoramu na madara wanda ɗanɗanon madaran baya canzawa. Saɓanin madaran duniya, zaka ga ɗanɗanonta yana canzawa, in ta daɗe aji zaka ga tana tsami ko wari ko wani abu, sai ta lalace. Amma banda madaran aljanna. Wace wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da ƙoramu na giya wadda take mai daɗin sha ga masu sha. Giyar ba irin ta duniya ba, lazzatin mai daɗin sha, ba irin ta duniya ba mai hamami da makaki. Hamami wari ne fa, shi yasa mai shan giya ka lura in yana sha sai yayi wani rumtsin ido haka, ya wani abu san kamɗari da kyar haka yake haɗe, saboda ba daɗi ne da ita ba, wari ne da ita. Tana da wari kuma ba ta da daɗin haɗiya. Amma ita wannan lazzatin ce lisharibi, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, ba ta sa ciwon kai, ba ta sa jiri, ba irin na duniya. Ga giyar duniya sa kai ta sa mutum ciwon kai, ta sa shi hajujuwa, ta sa shi jiri, ta sa shi maye. To giyan aljanna lazzatin ce lisharibin, mai daɗin sha ce wato ga masu sha. Na huɗu, wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na zuma wadda take tatacciyar zuma, ba irin zuma ta duniya ba wadda zaka ga in ka je ka kwaso zuma daga inda zuma ta saƙa ta, zaka ga abin da zaka cire na wannan toton ko totuwa, ni ne na ce toto, ban san sunan shi da Hausa ba. Abin da zaka cire na wannan citta ɗin ko wannan toton ya fi yawa ma fiye da zuman da zaka samu. Sai an matse, an tace, an yi wane ne, duk da haka kuma ba za ka raba ta da burbushin wasu abubuwa ba. Amma ita kaga ta aljanna musaffa ce, tatacciya, haka za ta zo, ba wani dodo ko toto da za ka matse ko wani abu daga jikinta, tatacciyar zuma ce. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa. Sannan a hadisi manzo Allah ya ce summa tushaqqaqul anharu ba'd, sannan sai a samu kuma wasu ƙananan ƙoramu, su kuma sai su farfashe bayan waɗannan manyan guda huɗu. To akwai ƙanana na duk abin da ranka yake so akwai. In ta shayi fireme ce akwai, in ta kunu ce akwai ƙorama, duk wani abin da kake so na ƙoramar akwai shi. Summa tushaqqaqul anharu ba'd, duk wani abin da kake buƙata na sha a aljanna to kuma zaka samu akwai ƙoramarsa. Wa'annan guda hudun su ne manya-manyan, kamar yadda wato ainihin manzo Allah ya tabbatar a hadisi. To a cikin wannan akwai bayanin halin 'yan aljanna ko kuma halin aljannatayyar da za a sakankawa masu takawa da su, Allah ya samu na cikinsu. Sannan kuma akwai abin da faɗin Allah ta'ala tajri min tahtiha anhar yake suwarantawa na manya-manyan ni'imomi. Faɗin Allah tajri min tahtiha anhar, wannan yana suwaranta maka yanda abin yake gudana. Akwai Ƙayatarwa wajen kallo ma. Ka ga nan zaka ga ɗan bariki, sai ka ga ya ɗan yi babban gida, ya yi wasu itatuwa da wasu ruwa haka suna gudu da wane ne, saboda abin yana ba da ƙaye wajen kallo da wane ne. Sannan kuma ƙoramun ga sunan kuma na ruwa masu amfani da sauran abubuwa da mutum yake da buƙata. Wannan ya nuna cewa a cikin aljanna akwai morewa. Sannan kuma ƙarin morewar, Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, ai makisina fiha mukusan tawilan, za su daɗe a cikinta daɗewa mai tsawo. An samu wasu ayoyin kuma da suka zo wanda suke nuni zuwa ga wannan daɗewar huludun ne abadiyan, daɗewa ce ta har abada. A nan duk da ba a ce abadan ba, wanda hulud ɗin asalinsa yana nuna daɗewa, amma in an ƙara da abadan to shikenan ya zama tabbataccen huludi. Shi yasa malaman sunna suka yi ijma'i akan cewa aljanna ni'imar ta mu'abbada ce bima fiha minan na'im, da ita aljannar da abin da yake cikinta na ni'imomi abu ne wanda yake dawwamamme baya karewa. To kaga wannan ita ma kuma ni'ima ce ta uku, bayan ni'imar gafaran zunubi da ni'imar samun ita kanta aljannar, to ni'ima ta uku kuma dawwama a ciki. Domin ji a ranka cewa wannan ni'imar ba za ta ƙare ba, shi kansa ni'ima ce. Domin yana daga cikin damuwa da mutum yake samu a duniya in ya samu kuɗi, tunanin cewa za su ƙare, tunanin cewa sai ya rage maka jin daɗinsu, tunanin cewa kuɗin nan fa za su ƙare, ko kuma kai za ka ƙare ka bar su, tunanin cewa wata rana za ka mutu ka bar wannan dukiyar, to yana rage maka jin daɗinta. Amma wasu masu kuɗin inda sun san kuɗin nan ba za su ƙare ba, kuma sun san cewa ba za su mutu ba, to Allah kaɗai san abin da za a yi, Allah kaɗai san abin da za a yi, ko mai kyau ko mara kyau. Amma a aljanna ba wani abu da za a yi sai abin da yake mai kyau, abubuwa wanda suke masu kyau. To faɗar khalidi na fiha ɗin shi kansa wata ni'ima ce ta uku, za su dawwama a cikinta har abada. Ya ce wa ni'ima ajarul amilin, kuma madalla da sakamakon masu aiki. Wannan jumla ce insha'iyya lil madhi wathana, jumla ce da aka kawo ta insha'iyya wadda aka zo da ita a matsayin wani taziyili domin a yi yabo ga su wa'annan masu takawar. Za a yi yabo ga wato ga sakamakon masu takawar. Allah zai yabi sakamakon su masu takawar. Ka san ko idan Allah ya yabi abu, ka san abin kuma ba kankani ba ne ba. Ajarul amilin ma'anansa sawabuhum, sakamakon su. Allah subhanahu wata'ala wanda yake ma'abucin falala da ihsani sai mayar da sakamakon da za a ba su na aljanna a matsayin ajar. Kalmar ajar da Larabci tana nufin abin da za a baka na sakamako bayan kayi wani aiki, a biya ka ladan aikinka. To wannan sakamako ne, ba ladan aikinka ba ne, falalarsa ce, amma sai kira shi da suna ajar. Me yasa? Saboda mutum ya kasance cikin natsuwa cewa zai samu wannan abu, wanda aikin da kake yi kana da natsuwar cewa za a biya ka. To kamar haka dan ka samu natsuwar cewa wannan sakamakon tabbas za ka samu. Amma idan wani alhaji ya maka alkawali cewa je ka dawo zan taimaka maka da wani abu, taimako ne, ai baka da gamsuwar cewa zai baka ko ba zai baka ba. Dan alhaji ne, zai iya fasawa, zai iya cewa yayi alkawari ka je gobe ka dawo zan baka, gobe ka je ka dawo bai baka ba, tunda ba ajar ba ne, an gane, ihsani ne, ba ajar ba ne. Amma idan kai wa mutum aiki ka ci kwakwa, lokacin biya yayi ka je bai biya ka ba, ai sai ka yi yan maganganu. Duk uzurin da sai dai ta neman hanzari yana baka haƙuri, sai ka yi yan maganganunka, saboda mai sakamakonka ne. To dan ka ji irin wannan natsuwar cewa lalle za ka samu, shi yasa Allah ya kira shi da suna ajar, saboda falala da baiwa irin ta Ubangiji. Allah shi ya baka damar ka yi aikin, ya maka muwafaka ka yi aikin, kuma sakamakon da zai baka akan aikin kuma ya kira shi da suna ajar. To haka baiwar Ubangiji take da sakamakonsa. Allah ta'ala ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, shin akwai abin da yake sakamako ga kyautatawa sai kyautatawa? Ka ce dai mu mun kyautata ne a karan kanmu, Allah zai mana sakayya da kyautatawa, alhali ita kanta kyautatawar Allah ne mana gaman katar da ita. Lokaci yayi, za mu tashi kan wa ni'ima ajarul amilin idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah.
Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahum wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tafsiri za mu dawo da shi 8:30, 8:30 daidai insha Allah.